بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana gwada mana irin ni'imomi da yawa bayinsa duka, halittansa duka, balle ma na muminai. Allah Ubangiji ya bambanta tsakanin bayan shi a nan duniya, ya fifita a tsakaninsu, ya fifita tsakaninsu wajen yanayi na rayuwa, wajen arziki su ba daidai ba ne, wajen wato lafiyar jiki ba daidai ba ne, wajen matsayi na mulki ko na abubuwa shi ma ba daidai ba ne, wajen baye-bayensa wasu ya ba su ilimi, wasu ya ba su dukiya arziki, wasu ya ba su mulki, wasu ya ba su haƙuri, wasu ya ba su jarunta, wasu ya ba su ƙarfin ibada, yawan ibada, wasu ya ba su yawan addu'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana cewa kofofin bauta wa Allah suna da yawa, amma dukansu in ka tara su, wato ɗaya wanda ya tara su duka shine addu'a. Addu'a shine babban ƙofar, saboda shi addu'a in ka yi ta, ta ishe ka, ta ishe waɗanda duk sun rataye da kai, kuma ta ishe ka duniyarka, ta ishe ka lahirarka. Ubangiji bayan ya nuna mana ce unzur kaifa
فضلنا بعضهم على بعض.
ba'dahum ala ba'd. Ka kalli yanayin halitta, ka diba yadda muka fifita wasunsu akan wasu cikin wayannan abubuwa da aka ambata duka. Ga su wasu ya so su, ya yarda da su, ya sanya sun zama musulmi. Wani kuma bai taimake shi ba, ya bar shi ya zama kafiri. Musulmi kuma wasu bayan ya ba su musulunci, ya ba su basirar ilimi da sani da ma'arifa, wasu bai ba su ba, wasu ya ba su ƙarfin niyya da himma na ibada da yawan ibada da yawan wato bin hanyoyin da za su kai mutum ga yardar Allah, wasu ba samu wannan ba. Wani ya fore masa azumi, kullum yana azumi. Wani ya fore masa wato nafilfili, kullum yana nafilfili. Wani ya fore masa karatun Qur'ani, kullum yana karatun Qur'ani. Wani ya fore masa karantar da ilimi, kullum yana karantar da ilimi. Wani ya fore masa wato ƙara wa kansa ilimi, kullum cikin karatu yake. Haka dai kowanne Allah Ubangiji ya bashi a duniyar mu dai. Kun gani dai abubuwan da aka samu, kuma bambance-bambance tsakanin halittan Allah a nan duniya ba abu ne ɓoyayye ba, kowa ya sani, ko ba haka ba? To kowa kamata ya san irin abin da Allah ya bashi kuma ya gode wa Allah akan abin da Allah ya bashi. Wayanda kuma Allah ya ba su abin da ba a yarda da shi ba, aikin su kenan su tuba, su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su nemi ya canza musu yanayin nan da bai da kyau da wani yanayi mai kyau. Wannan shine abin da ake buƙata. Walal akhiratu akbaru
درجات وأكبر تفضيلا.
Lahira kuwa darajoji a cikinta sun fi girma, sun fi wato lahira ta fi ɗaukakar daraja. Sannan kuma su maɗaukaka a cikinta ɗin ma wasunsu sun fi wasu, darajojin sun yawa. Kaga lahiran ma an raba su kashi biyu, wasu a yi musu tambaya, a yi musu bincike, wasu kuma kurum suna don farin ciki masu kiya ga littafin makaranta. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya anni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Aha, qutufuha ko fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Ko menene?
قطوفها.
Aha, qutufuha daniya. To wancan kuma fa amma man utiya kitabu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya.
Ya ولم أدري ما حسابي يا ليتها كانت القاضية.
ولم أدري
ها ما أغنى عني مالي هلك عني سلطانية. Menene sakamako? Khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim illa ta'amun min ghislin la yakuluhu eh la yakuluhu illa haka a can lahira ma ya bambanta tsakanin waɗannan da waɗancan. Kaga wancan kuka yake shi ma shi me ya kawo hisabi, ba ruwansa, baya so ma hisabin ya zo. Duk abubuwan da ya san su a nan yana takama da su duk sun tahi. Dukiya ya tahi, takama da iko ta tahi, mulki da ɗaukaka a idanun mutanen duniya duk wannan ya tafi. Kai ƙarshen sama aka ce a kama shi, a ɗaure shi, a jefa shi, a ɗaɗɗaure shi ma da abin da ake ɗaure shi da tsawo irin igiyoyin wutan nan, gashi nan ƙarshen sa dai za a ciyar da shi daga wani abinci, ba shi da ma aboki mataimaki, ba abin da ake ciyar da shi sai dai abinci na daudar mazauna cikin azabar wuta, banda batattun mutane maɓannata ba mai kishi. To ko ba haka ba? To wasu ya sa cikin darakat, wasu kuma ya sa cikin darajat. Waɗanda ya sa su cikin darakat su ma azabar su iri iri iri, hankali ma ba zai karɓa ba. Wanda ya sa su darajat kuma farko dai darajar shiga aljanna, ya sa su aljanna, amma fa ba duka daraja ɗaya ba ne. Wani darajarsa kamar duniyan nan gaba ɗayansa gidan shi kenan, wani gidan shi ya haɗa sama da ƙasa da sama duk gida ɗaya kenan. Wani kuma ana gani benayen shi wato sun cika duk abin da dai ba a sani ba, an ninninke so uku, so huɗu, so 10, so fiye da haka. Amma mutum guda duk kuma Allah yana ba shi ikon jin daɗin waɗannan ni'imomin duk gaba ɗaya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce ahlul jannati la yatara'auna ahlal ghurafi min fawqihim kama tara'auna الكوكب الدري الغابر في أفق السماء من المشرق أو المغرب للتفاضل بينهم. Wato ka gani mazauna aljanna suna ganin waɗanda Allah Ubangiji ya ba su ɗaukaka a cikin aljanna, an ɗaga su can sama tsakaninmu da su kamar daga nan duniya zuwa sama can. Wato su waɗanda suna cikin aljanna suna ganin waɗanda suke gaba da su daidai kamar yadda muke ganin taurari wanda ya yi tafiya kamar zai faɗi, ko kuma wanda ya fara tashi ko ya fara fita, ko kuma wanda yana tsakiyar sama. Nisan ta yi yawa, ko ba haka ba? Haka bambance-bambance a tsakaninsu. Haka nan ahlu illiyin, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ahla illiyin la yudhi'u ahla illiyin yushrifu ahaduhum ala ahli aljannati fayudhi'u li ahli aljannati afayudhi'u bihi wujuh ahli aljannati kama yudhi'u alqamaru laylata albadri fi dunya. To ka gani ko a lahiran ma abin wani Allah ya fifita shi akan wani. To amma wayannan fifitawa abu ne wanda yake mai wane ka allala shi ka ce wani ya fi wani cikin ibada, saboda haka Allah ya fifita shi, da wannan an san hikimarsa. Amma wasu kuma akwai fifikon da ake samu tun ma aka halicci mutum. Me ka yi wa Allah ya maida ka musulmi? Haka kurum da ikon Allah da yardarsa ka tarar kanka kana musulmi. To wannan wani abu ne wanda yake ba za a Allah sai da mashi'arsa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To Allah Ubangiji ya kaddara a nan duniya ya fifita tsakanin bayinsa, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, ko ba haka ba? A fil akhirah kuma ya fifita wasu akan fifi, kamar yadda dai wato fifiko a nan duniya akwai ta, amma a lahira tafi, saboda wani ya fi wani a wurin Allah, ya fi daraja kuma a wurin Allah. Kagal munafiqun fi darakil asfali minan nar, wa'annan kuma ahlu illiyin.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al ma'a Allah ilahan akhar, Khitab dai ga annabi aka yi, amma ana nufin al'ummarsa ne. Kai musulmi, kada ka yarda ka sanya wani tare da Allah kamar kini ko kuma shariki. Kada ka haɗa wani da Allah a cikin ibadar da kake yi. Idan ka yi haka, fataq'uda
مذموما مخذولا.
Za ka kasance abar zargi, ko kuma za ka zama abun zargi, abun zagi, abun kaskantawa. Kana za ka kasance mara wato gata, mara nasara a duniya da lahira duk gabaki ɗaya. Wato in dai ka yi wannan, dole za a zage ka, za a musguna maka, a ɓata ka. Sannan kuma za ka rasa dukkan fuskar nasara. In ka yi addu'a ba za a karɓa ba, don mushriki ba za a karɓi addu'ansa ba. In ka yi ibada ba za a karɓa ba, domin sharaɗin karɓar ibada shine tauhidi, imani. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah bai umurce su ba da su yi mashi ibada sai dai domin su sakankance wannan ibada. An sani dai ginshiki na farko a cikin addinin musulunci shine tauhidi. Kuma hakika bambanci tsakanin mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da al'ummu da suka saura shine batun wannan tauhidi. Dukanmu ba duk da girmama da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da girmama da musulmi suke waliyai da salihai da siddiƙai da bayin Allah waɗanda Allah ya ɗaukaka su da ma'arifa da walicci, ba ɗaya a cikin wannan al'umma zai zo ya ce Annabi Muhammadu shine ubangijinsa ba. Ba ɗaya wanda zai zo ya ce iyayensa ko malaminsa ko shehinsa shine ubangijin shi ba. Wannan ba za ka samu sam a cikin wannan al'umma. Domin haka Shehu mu Sheikh Ibrahim yana cewa asgharu atba'i wa asgharu atba'i bari'un min shirki. Mafi karanci, mafi ƙarami cikin waɗanda ni na tarbiyantar na koyar musu addini, to Allah ya barranta shi daga shirka. Me yasa? Komai ba abin da yake sha musu kai sai dai Allah. A ambaci Allah, a kudure Allah, a yi aiki da Allah, a yi mu'amala da Allah. Wannan ko shine abin da ake buƙata.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
وقضى ربك، قضى أمر، وقضى وصى، وقضى حكم وعزم وألزم. Duk wa'annan suna zuwa ma'ana ne na wannan kalma. Ubangijinka maɗaukakin sarki ya riga ya yi hukunci, ya zartas, ya yi umarni ga kowa da kowa, Allah ta abudu illa iya. Ya ce kada ku bauta ma kome sai shi, shi ne abin bautawarku na gaskiya. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, babu abun bautawa banda shi, shi ne mai jin kai mai rahama ga bayansa. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
ألا له الخلق.
ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. Hakika kowa ya ji cewa shine mahalicci, kuma shine wanda ya mallaki umarni, shine mai ba da umarni. Lamarin duk yana hannun shi, shine ya halicce mu, shine zai umurce mu, shine zai tsara mana yadda za mu bi umarnin nan, zai tsara mana yadda za mu yi ibadan nan ta yi inganci kuma ta karɓu mu samu ladanta. Haka alalahu al-hukm, alalahu
لا له الخلق.
La لا ذلك الدين القيم.
العالمين. ادعوا ربكم تضرعا.
لا، في سورة يوسف. أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. To wannan shi su ne dai in ka duba Allah Ubangiji bai taɓa ba da hanzari ko ya ba da wata hanya na bauta ma waninsa. Wannan abu ne wanda yake ba za a yi wasa da shi ba, ko ba haka ba? Aha.
Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna
من دون الرحمن
min alihatan yu'badun. To ka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah yana gaya masa wannan saboda ya karyata waɗanda suna ce suna da abun bautawa daban cikin halittan Allah, kuma suna da'awar cewa suna bauta mishi saboda Allah ya ce musu su bauta mishi. To kaga ba zai yiwu ba. Allah bai taba aiko da wani manzo ko ya nabba'ar da wani annabi akan ya gaya wa mutane su bauta ma wani Allah, wannan babu shi. Saboda haka a nan Allah Ubangiji ne, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya yi hukunci, ya zartas, ya ba da umarni, ya lazimtar da ku, ya wajabta shi a kanku, kada ku bauta ma wani sai shi. To bayan wannan me za a yi?
وبالوالدين
Lidaini ihsana. To kaga iyaye kuma suka zo nan bayan bauta ma Allah shi kadai da kuma kadai tashi da ibada, ya zai ce bil walidaini ihsana, sannan ku yi wa iyaye biyayya. Wa wasaina al insana biwalidayhi husna, hamalatu ummuhu
وهنا على وهن.
Karhan. Aha, حملته كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني إيه. To ka gani, shi ɗan adam Allah Ubangiji ya ba shi ƙa'ida don ya gane, wato wanda yake gabanka yana gabanka. Allah ya halicci halittansa duk lokaci ɗaya, ya fitar su a bayan Adam lokaci ɗaya, amma ya rattaba zuwansu duniya ɗaya bayan ɗaya, kashi bayan kashi, jama'a bayan jama'a. Saboda haka waɗanda suka gabata sun gabace ka, wato sun gaba da kai da haihuwa, suna da haƙƙi. Wani wanda ya yi gaba da kai da shekaru, wanda ake ce masa yaya misali, ko kuma babba na jama'a, shi ma kaga yana da haƙƙi a kanka. Haka mu Islam kansa sai yake wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, aha, wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu wa radu anhu. To ka gani, har ma a cikin musulunci ya ce to kai waɗanda ana ce musu sabiqun, waɗanda suka riga, waɗanda sun riga na farko suna da daraja akan waɗanda sun zo baya gare su, ko ba haka ba? To saboda haka ya ce wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna a can kuma yana ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. A cikin waɗannan duka ka gani waɗannan sun zo baya suna cewa Ubangiji, ka yi gafara ga ƴan uwan waɗanda sun riga mu, ko ba haka ba? To iyaye su ne shugabanni waɗanda suka riga mutum duniya. Iyaye suna da haƙƙi akan ɗan adam da akan ɗansu fiye da komai da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake alwalidu awsatu abwabil janna, fa in shi'ta fadayyi'hu aw ihfazhu. Mahaifi shine ƙofa ta tsakiya a cikin ƙofofin aljanna, ka zo kurum ka shiga wannan ƙofa, ka ɓad da shi, kar ka kula da shi, ka manta inda yake, ka je aljanna ka rasa hanyar ƙofar, ko kuma dai ka kiyaye shi, sannan wannan ƙofa zai kiyayu gare ka. Saboda haka haƙiƙa bin iyaye abu ne wanda yake yana da muhimmi. Bari mu ji kissan da Ubangiji yana faɗa game da wannan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Imma
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
To Ubangiji yana ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, Wato wayannan iyaye da nake maka bawa na ka bi su, ka kyautata musu a cikin rayuwa, ka girmama su, kai musu biyayya, ka tausasa musu kamar yadda suka yi maka, sun tausasa maka lokacin da aka haife ka, sun kula da kai, ka yi bacci, su ko suna nan sun waye gari a farke ba su yi bacci ba, ka ji daɗinka, su sun wahala, su ɗauki abincin nan su baka, ko su kuma su kwana haka da yunwa, duk ba abin da ba su yi maka ba. To waɗannan ya kamata in ɗayansu ya riske ka, ya iske ka, ko kuma dukan sun iske ka bayan sun manyanta sun yi girma, aha, fala taqul lahumu uffin. An umurce ka da ka yi ladabi tare da su wajen lafazi da kuma wajen aiki. Wajen lafazi, fala taqul lahumu uffin, kai ba za ka ce musu haka ba. Subhanallah, ba za ka ce haka ba. Kai kun dame ni, ba za ka ce haka ba. Uffin da ita ce kalma, baka ce kuma kai uff, kai abun ya yi maka, ya yi maka abun nan, ya matsa maka, ka ji fushi, ka kasa mai magana, uff. To kalmar uff ɗin nan ita ce wato mafi sauƙin zagi da harshe. Allah ya hana maka, balle zagi zagi a fili, balle kama suna da yin ashar, wannan duk Allah ya hana maka. Wala taqul lahuma wa qul lahuma qawlan karima.
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Wala tanharhuma, kada ka ɗaga musu murya na rashin kunya, ka yi musu tsawa, ka yi musu tsawa, ka yi musu zagi, ka ɓata musu rai, duk wa'annan karkayi. Wala tanharhuma, qul lahuma qawlan karima. In kuma za ka gaya musu wata magana, ka gaya musu kalma mai kyau, mai daɗi, wadda za ta faranta musu rai, za ta kwantar musu da hankali. Kada fa ka ɓata musu rai.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Wannan wajen ƙauluka kenan. Wajen aikinka tare da su kuma, su kuma ka yi musu tawali'u. Wato kamar yadda dai tsuntsu yana yin fuka-fukan shi haka don ya nuna dai wato ya kwantar da kai, to kai kuma ka yi musu tawadu'u, ka kwantar da fuka-fukanka na tashi cewa kai ka isa ko ka bunƙasa ko ka yi inda kai ko menene aka naɗa ka ko menene aka yi ka. To wajen iyayenka dai kai wato ƙasa da su, kai kana bayan su, kai wato ƙarami ne, ka yi gemu har ma da furfura, har da jikoki, iyayenka suna ganin ka yaro ne ƙarami, har yanzu baka san komai ba. Wannan ya kamata ka sani, kar ka yi musu fushi. Haka Allah ya kaddara a ran iyaye. Iyaye ɗansu ko menene fahimtar shi, komai sanin shi, a wasu abubuwa sai su gan shi wayon bai ishe shi ba, bai santa yadda ya kamata ba, har yanzu da saura. To wannan in ya same ka, kar ka ga mamakin wannan, haka Allah ya kaddara, saboda sai ka yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, rughima anfuhu, rughima anfuhu, rughima anfuhu. Suka ce masa, wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wane ne wanda kace an turmuza hancinsa, an turmuza hancinsa, an turmuza hancinsa? A'a, wato an kada shi, aka kawo hancin shi a turbaya a ƙasa, aka daddanne shi mutumin nan. Ma'ana dai kana tsaye a sama kam kana daraja ko? A'a, an barka baya har ka faɗi ƙasa, kai da ƙasa da abin da ake tattakawa ne daidai darajan ku. Suka ce, wane ne wannan ya manzon Allah? Ya ce, man adrakahu walidahu aw ahadahuma falam yudkhilahu aljanna. Wanda iyayensa suka iske shi bayan sun manyanta, ko ɗayansu ya same shi bayan ya manyanta bai sa shi aljanna ba, wato biyayyan shi gare shi bata sa shi aljanna ba ɗin nan, mutumin nan kan ya faɗi, ba za a yi nasa ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da wani ya zo masa yana so ya je jihadi. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد يستأذنه، فقال له: أحي والداك؟ Iyayenka suna da rai ne? Yace, i na'am ya Rasulallah. Qala: fa fihima fajahid. Yaƙin da za ka yi ɗin nan, ka yi shi a wajen biyayyansu.
Shi ya fi maka alheri, ya fi dacewa da kai, tun da iyayenka suna da rai ka je ka yi musu ibada, ba jihadi ne shine aikinka ba. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qultu lahu ayyu al-a'mali ahabbu ila Allah ya Rasulullah? Qala as-salatu liwaqtiha. Qultu thumma ayyu? Qala birru al-walidayn. قال ثم قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله ولو استزدته لزادني. عبد الله بن مسعود ya tambaye shi, ya manzo Allah, wani irin aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah? Ya ce masa tsayi da sallah daidai lokacinta, ma'ana dai ka yi sallah kan lokaci tare da cika sharuɗanta, wannan shine ibadar da Allah ya fi cikin dukkan fuskokin ibada. Ya ce bayan wannan fa? Ya ce masa bin iyaye, ka bi iyayenka, ka yi musu har su yarda da kai, wannan shi ne abu na biyu. Ya ce to bayan wannan fa? Ya ce masa bayan wannan shi ne jihadi fi sabilillahi. Wato jihadi shi ne a daraja ta uku cikin ibadu waɗanda Allah ya fi son su. To sannan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wanda ya tambaye shi, ya Rasulallahi, man ahaqqun nasi bi suhbati? Qala ummak. Thumma man? Qala ummak. Thumma man? Qala ummak. Thumma man? Qala abak. Thumma adnaka fa adnaka. Ya tambaye shi, ya manzon Allah, cikin duniyan nan wane mutum ne ya kamata za ka yi min wasiya ko za ka umurce ni in aboce shi tare da wato kyautatawa fiye da kowa da kowa? Ya ce masa uwarka. Ya ce bayan tafa? Ya ce uwarka. Ya ce bayan tafa? Ya ce uwarka dai har wa yau. Ya ce to bayan tafa? Ya ce babanka. Ya ce bayan shi fa? Ya ce to dangi makusanta da waɗanda suka yi kusa gare su. Ma'ana dai a kyautata ma uwa. Haka wani ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana so ya je jihadi tare da shi, ya ce masa ahyun walidaka? Qala ya ce masa jatumata tana da rai. Ya ce innal jannata tahta aqdamiha. Ya ce masa to ba ya kana jihadi kana so aljanna ko? Ya ce to aljannan tana ƙarƙashin kafafun uwarka, ka je ka yi mata hidima za ka samu wannan aljanna. To kaga iyaye suna da haƙƙi, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama qala inna Allah awsakum bi ummahatikum, inna Allah awsakum bi ummahatikum, inna Allah awsakum bi ummahatikum, inna Allah awsakum bi abaikum, thumma al-adna fal-adna aw al-aqrab fal-aqrab. Wannan yana ce Allah fa yayi muku wasiki da ku bi iyayenku, ya yi muku wasiki ku bi uwarku, ku bi uwarku, ku bi uwar sau uku, ku bi ubanku, ku bi duk danginku makusanta. To shi dangi makusanta wato abu ne wanda yake muhimmi, saboda ko zuwa duniyan nan su ne sababi, abin nan, iyaye su ne sababin zuwa ma duniya. Dangi makusanta ko su ne rassa, su ne 'ya'ya da dai sauransu na wannan bishiya babba. Saboda haka dole mutum ya yi la'akari da wannan. Iyaye ko sun mutu, wani da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shin iyaye na kace in bi su, to idan sun mutu akwai wani haƙƙi na saura a kaina? Yace akwai shi. Ka sallace su, ka binne su, ka yi musu istighfari, ka yi musu addu'a kullum. Sa'an nan kuma in suna da wani aboki a duniya, ka kula da shi shi ma kamar yadda kana kula da su, domin faranta mishi rai yana faranta musu rai. Sa'an nan kuma ka dinga sadar da zumunta tsakaninka da danginsu waɗanda suka bari baya. Idan kana da abun hannu ka yi musu alheri, idan baka da shi ka ziyarce su inda suke, ka gaya musu kalmomi masu daɗi. Wannan abu kana yi ne saboda iyayenka waɗanda sun barka a duniya, su sun riga ka gidan gaskiya. Saboda haka dole wa'annan laduba na musulunci mu kula da su, mu kula da irin wa'annan wato akhlaqu, ɗabi'u masu kyau Na musulunci, domin mutumin da iyayensa ba samu alherinsa ba, ina zaton wani ba zai samu alherinsa ba. Saboda haka, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka ahaduhuma, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma kullum addu'an nan kar ya fita daga bakinka: ya Ubangiji, ka rahamce su kamar yadda suka rahamce ni lokacin da ina ƙarami. Ya Ubangiji, ka tausasa musu kamar yadda suka tausasa min lokacin da ina ƙarami. Ya Ubangiji, ka taimake su kamar yadda suka taimake ni lokacin da ina ƙarami. To, wannan hakika shi ake nufi da wane ɗan usuli, wane ɗan usuli. Amma mutumin da ya tashi shi ba ruwan shi da iyayensa, to kana zaton zai kula da wane ne? Wannan abin nan koloni ne ko sai ce abin nan, abin da muke ce masa ikhtira, ƙoƙarin da suke yi na halittar mutane ta hanyar kimiyya, ta hanyar magunguna da abubuwa, a har hada abubuwa sai mutum ya tashi a duniya, a yi mutane ba iyaye ba abin nan. Ko bature wanda shi ne ɗan tsagera, wanda dai na ce ba, wato ba wanda ya kai shi, shi ma ya ji tsoron wannan abu, ya ce kada a yi tsoro. Mutumin da ba shi da iyaye, ai ba zai ƙi duk duniya rushe ta lokaci ɗaya ba. Aka ce wai maimakon a yi a ɗauki 'ya'yan mutane a kai su yaƙe-yaƙe su je su mutu a banza, to a yi mana irin waɗannan mutane na kimiyya a tura su. To ai waɗannan za su koma ma a kan ka kai wanda ka tura su, su gama da kai. To saboda haka lalle lalle kula da iyaye abu ne wanda yake muhimmi a rayuwarmu na addinin musulunci. Saboda haka shine ake ce masa alhasab, ake ce masa annasab. Saboda kula da nasaba Allah ya haramta zina, Allah ya haramta zina. Har ma mutumin da ya yi wa wani ƙazaf, ya zage shi, zagi ne an san ba haka ba ne, amma ya zage shi, kamar ya ce masa mazinaci ko ya ce masa ɗan iska, bulala 80 za a yi mishi, saboda iska bata taɓa yin aure balle ta haifi mutum ba. To domin kalmar ɗan iska ma'ananta dai ɗan zina wanda yake bashi da asali. To duk mutumin da ya zagi wani da irin wannan, shari'ar musulunci za ta yi mishi bulala 80, haddi na ƙazaf da ake yi. To, bismillah.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Ubangijinku shi ne mahaliccinku, ya fi ku sanin abin da ya kunsu can cikin rayukanku, abin da ya ɓuya can cikin zukatanku shi ya sani. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina, idan kun kasance salihai ne masu ƙulla so da biyayya da girmamawa ga iyaye, Allah ya sani. In kuma kun zama kangararru, wato maɓannata, masu girman kai da taurin kai, masu fifita kansu kan iyaye kuwa, shi masu Allah ya sani. In takunu salihina to fa innahu lil awwabina, ma'ana wanda ya bar hanya ya saba ma iyaye, wannan dama azaba za a mishi. Amma wanda ya yi kuskure ya yi ma iyaye wani abu da ransu baya so kaɗan ɗin, in ya tuba ya nemi gafara a wurinsu ko kuma ya nemi gafara a wurin Allah, to Allah lalle shi mai yawan gafara ne ga awwabin, ga masu tuba, masu saurin komawa ga alheri. Malamai sun ce, Alhassan ya ce al'awwabun, al'awwab huwa arraja'u lil khairi, mutumin da ko ya yi ayyuka munana, ya yi wannan, ya yi wannan ma, duk lokacin da ya gama sharrin sannan zai koma kan aikin alheri. Allah yana son bawansa ya yi zunubi, ya ce ya Ubangiji, kai ne mahaliccina, na yi wannan zunubi, ka gafarta mini. Sai Ubangiji ya ce a bawana, wato ya yarda, ya san yana da Ubangiji mai kama mutum da zunubi, ya mai kama da laifi, mai ladabtarwa, mai azabtarwa, mai gafara.
Saboda haka ya nemi gafara na, to na gafarta mishi. To ka gani, wannan shine abin da ake so. Awwab, awwab shine at-tawwabu, mai yawan tuba. Al-awwab ar-raja'u ila alkhairi, ila taubati, mai yawan komawa ga tuba. Al-awwab ar-raja'u ila Allah, mai yawan komawa ga Allah, komai lamarin shi zai komar da shi ga Allah. In wata masifa ta same shi zai ce Allah, in alheri ya same shi ce Allah, in ya kasa yin wani abu ce Allah. Wannan mai komar da lamarin shi duk ga Allah shine al-awwab. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je Quba'a, sai ya same su suna sallar adduha, sallar walaha, suna sallah. Sai ya ce salatul awwabin hina yarmudu al-fasil aw tarmudu al-fisal. Ma'ana dai sallar nan na walaha shine lokacin da rana tana gasa kasa har yayi zafi, har 'ya'yan raƙuma ƙanana ɗin ƙafafunsu ba za su iya wato su daure da wannan zafin ba, sai su kanta su bar tafiya nan da can. Wannan shine lokacin sallan walaha, kuma wannan sallah ita ce na awabun. Wasu kuma suka ce ai awabun su ne masu sallah tsakanin magriba da isha. Mutumin da yana na filfili na alheri tsakanin magriba da isha, to yana daga cikin awabin. To Allah ya sanya mu a cikin awabuna. Amma dai su wato su fassara zahira ga awab shine mai yawan tuba, mai yawan komar da lamarin shi ga Allah. Mutumin da ya yi laifi komai ya yi sai ya koma ga Allah. To in kun kasance salihai ne, ba tare da abin nan ba da ganganci ba kun yi laifi ga iyaye kuma kun koma kun nemi afuwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ga waɗanda suka koma ga tuba ga ɓata ma iyaye rai ɗin nan, shi mai yawan gafara zai gafarta musu. Mai yawan gafara ne gare su, zai gafarta musu. Saboda haka duk abin da mutum ya yi ma iyaye ya koma ya roƙi Allah ya gafarta masa. Iyaye fa in sun riga ka gidan gaskiya da kwai azumi a kansu makana iya yi musu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kuma ya koyar.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Wa ati zal qurba haqqa, ka ba dangi makusanci haƙƙinsa. Dangi makusanci a nan wasu malamai sun ce zawul qurba na manzo Allah, na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu kuma suka ce a'a, duk zawul qurba, duk dai dangi makusanta na kowa da kowa sun shiga a cikin wannan aya. To danginka makusanta ka ba su haƙƙinsu na 'yan uwanci, wato ka taimake su, ka rufe musu asiri, in kana da ragowar wani abu ka ba su daga ciki, ka yi musu gaisuwa mai kyau, in baka da abu ka ziyarce su, ka sada wannan zumunta tsakaninku. Wayannan duk sun shiga cikin wa atizal qurba haqqahu, dangi makusanci ka bashi haƙƙin shi wanda Allah Ubangiji ya sanya tsakaninka da shi. Ba lalle ne wannan haƙƙi ya zama dukiya ko kuɗi ko riga ko wani abin nan ba, a'a, ya haɗa waɗannan abubuwa duka, kuma ya haɗa har da saki fuska, kalma mai daɗi da ziyara da sauransu.
والمسكين وابن السبيل.
Kuma ka ba miskini haƙƙinsa. Miskini mara abu, wanda yake bashi da abu, bashi da isasshen abu a hannun shi, rashi ya sa ya zauna a gida, babu ƙarfin noma, babu ƙarfin kasuwanci, babu ƙarfin jiki, balle ya je ya yi ayyuka ko da ɗaukan kayan mutane don a biya shi wani abu ba, bashi da ikon yin wannan, to shi ma ka ba shi haƙƙin shi.
وابن السبيل.
Matafiyi wanda ya rasa guzuri, ya bar ƙasarsa ya zo ƙasar mutane, ba shi da abin hannu, shi ma ka taimake shi. In bukatan shi wato abin nan tikiti ne na hawan mota ko bus ko jirgi, kana da ikon yi, ka yi masa, ko ku haɗu jama'a ku yi masa. Wabna sabil, matafiyi wanda hanya ta yanke masa, to taimakon shi wajibi ne a kanka, shi maka ba shi haƙƙinsa.
ولا تبذر تبذيرا.
Amma fa kada ka yi barna ɓanna cewa kar ka ɓannace ɓanna, ma'ana kada ka yi almubazzaranci cikin abin da kake yi, domin shi almubazzaranci Shine ka ɓatar da dukiya a wajen da bai dace ba. Domin in ka kashe millions, miliyan na daloli ko miliyan na nairori ko miliyan na duk abin da aka ce dukiya ne a cikin aikin alheri, sam bai zama almubazzaranci ba. Kobo ɗaya ka kashe ta, wato ka kashe ta cikin shan giya ko zina ko kuma a je a kashe wane ko a je a cuci wane, kobo ɗayan nan ta zama almubazzaranci. Saboda haka almubazzaranci abu ne wanda yake malamai sun sani. Wasu mutane suna ganin ka sa riga mai kyau ka yi almubazzaranci. Wani ma a kan ruwa Allah ya ce, annabi ya ce mu koyi alwala, mu yi alwala, mu wanke kowane gaba sau uku uku, in ka ƙara na huɗu ya zama almubazzaranci. To wannan almubazzaranci irin ta malamai ne, akwai ta. Amma almubazzaranci da ake magananta a nan shine ka kashe kuɗi ba inda ya kamata ba. Muddin ka yi ka batar da kuɗin nan ba inda ya kamata ba, to lalle ya zama almubazzarancin da Allah ya hana. Allah yana ce innal mubazzirina, sani masu almubazzaranci ɗin nan, ikhwana shayatin, su ƴan uwa ne na shaidanu, daidai suke da shaidanu, abokai ne na shaidanu, tunda aikin su ta zama iri ɗaya, domin shi shaidan ba shi da aiki sai dai barna. To wannan mutumin da yana ɓadda kuɗi a cikin abin da Allah baya so, ai shi ma maɓannaci ne. Saboda haka dukansu da shaidan su zama ɗaya. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Shaidan kuwa ya zama mai tsananin kafirci, mai tsananin rashin gode wa Allah ubangijinsa. Wa kana shaitan rabbihi kafura. Lalle hakika shaidan wato mai butulci ne ga ubangijinsa, baya gode mishi. Saboda haka aikin shi duka barna ne, babu gyara a cikin aikin shaidan sam.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wannan aya ta sauka ne akan kissar Sayyidina Suhaib da Sayyidina Khabbab ibn al-Arat da Salim da makamantansu. Kullum suna zuwa wurin da Bilal, suna zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in wata buƙata ta same su, su ce ya taimake su ga abin da za su yi, ya taimake su ga abin da za su yi. Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin al'adansa, in ka tambaye shi dai duk abin da yake da shi zai ɗauka ya baka. To amma in ka zo ka tambaye shi ba shi da abu, zai rasa ma abin da yake yi. Shine wata rana in sun zo gunsa suka tambaye shi wa'annan tambayoyi, sai ya kau da kai ya bar su, ba zai musu magana ba, sai Allah ya nuna masa mafita. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, idan ma sun zo sun roƙe ka wani abu baka da shi, kana zaton jim kaɗan ko bayan lokaci ƙanƙani Allah zai taimake ka ya kawo maka rahmar samun wannan abu da suke so ɗin nan. A to in haka ne,
فقل لهم قولا ميسورا.
Ka gaya musu magana mai sauƙi, mai daɗi, mai laushi. Allah ya fore, Allah ya taimaka, idan mun samu za a baku, ko kuma ka yi musu wa'adi, ku zo min bayan lokaci kaza. Duk wa'annan an ba da izini, kuma wannan abu ne sauka akan Annabi, amma kowa ma yana ciki, kowa za ta same shi a rayuwarsa. Aha. La taqul lahum.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
To, Allah Ubangiji ya ci gaba da bayanin cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannunka a ɗaure ga wuyanka. Wato wannan kinaya ne ga rashin ba da abu. Kada ka mai da hannunka ɗaurariya, abin da yake cikinta nan sam ba fita waje, kar ka yi haka.
ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Amma kuma kada ka sake ta gaba ɗaya, duk abin da kake da shi ka bayar ka zauna kai baka da shi, to nan baka yi hikima ba. Wannan ta sauka ne akan wata mace ta turo ɗanta ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce tana neman riga dira Riga da ake sallah da shi, wato a zamanin farko ta san mace tana sa riga, namiji yana sa riga. Har da a nan ƙasar ma in za a yi aure wajen dai kabilun Shuwa kam dole za a kawo riga a cikin sha'anin aure, har ma ana ce masa gamis. To, ta nemi ya ba ta riga. Manzo Allah ya ce masa, to wallahi yanzu dai bani da wani riga, a can gida ma bani da wani riga ban da wannan da yake wuya na, bani da wani, amma zan yi ƙoƙari in na samu zan ba ta, ka je ka gaya mata. Ta aikata shi, manzon Allah bani, ka je koma ka gaya masa abin da zan yi sallah da shi ma bani da shi, saboda haka ko wanda yana jikin shi ma ya bani. To, sai ya cire riga, bayan ya shiga gida ya cire riga, ya ɗaure ɗamara, ya miƙe wa yaro ya ce ka tafi da shi. Ya tafi da shi ya kai ma uwarsa. Lokacin sallah ya yi, Bilal ya kira sallah, ana jiran manzo Allah bai zo ba. Me ya faru ne? Aka je aka duba aka tarar manzo Allah yana da tufafi na ƙasa ma na sama babu shi, bai fita ba da wannan. To sai Allah ya saukar da wannan aya cewa an ce maka ka yi karimci, ka yi sadaka, ka yi wa mutane alheri, amma ba a ce ka amfanar da wasu ka cuci kanka ba. Saboda haka kar ka riƙe, amma kuma kar ka sake gaba ɗaya. Ya kamata ka ba da, ka riƙe wani abu don kanka. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, bismillah.